Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar kashi na 60. Numfashi na ja na koma bayan gida na saka kayan. Riga ta ɗan yi min yawa kaɗan, zani ne da riga. Zanin na ɗaura na fito ina ɗaura ɗan kwalin nawa. Zo maza ki sallah ya hana suna. Murmushin jin daɗi ne ya subuce min. Na saka hijabin dajiya Kati ta ajiye saman kayan da ganin mahaɗin atamfar ne. Sallah na tayar. Har na idar ya inna na sai addu'a take ragargazowa. Ni kuma ina gefe ina jan carbi. Da aka yi kiran sallar isha, muka tashi muka gabatar da sallar isha. Hajiya Kati ta ce ta leƙo. Hajiya inna na bismillah ku zo mu ci abinci. Alhaji Modu sun shigo. Ya inna na gaba ina biye da ita a baya har zuwa falon gidan. A dainin muka tarar da su, na aka shiga sake sabuwar gaisuwa. Cikin ladabi na gaishe da wasu maza wanda da gani babu tambaya 'yan biyu ne dan tsananin kamar da suka yi da juna. Abinci muka shiga ɗifa, kowa na ɗibar wanda zai shi tumbin shi. Dashishi ne da miyar ganye. Dashishi abincin Katsinawa ne wanda ake yi da ɓarjajjiyar alkama. Ana cin shi da miyar taushe ko mai kabewa ko mai gyaɗa. Alhaji Modu ya nasu ciwo ta yi sosai ko ba ita bace wannan 'yan lokutan da na sani ba, cewar Alhaji Shitu. Bamadu ya ce ita ce ka ganta jinya ta yi ta tsawon sama da wata 6, kaga duk ta zige ko ciwo babu daɗi. Kafin Alhaji Shitu ya tambaye shi ciwon me na yi, ya yi saurin kawar da zancen ta hanyar tambayar shi. Ni ko Alhaji Shitu ina ɗan Filato yake ne, yana Katsinan nan taku kuwa? Dariya ya ce ina yana Dubai shi da iyalin nashi duka, yana aiki a ƙarƙashin wani kamfanin sutura. In ka gan shi a Katsina sai dai ziyara. Kwanakin baya dai da muka yi waya yake min magana akan yana son su zo shi da iyalan, kuma kafin su koma yana son yin ƙarin aure. Ya gaji da zaman Dubai ɗin. Kasan Katsinawa da son mata huɗu, ni ma shashata Hajiya Kati ta yi min fa. Dariya suka kwashe da shi. Mu kuwa kowa ya mayar da hankali ne akan cin abinci. Bayan mun kammala kuma aka raka mu ɗakunan da za mu yi bacci. Ni ɗakin da aka kai ni ba kowa a ciki, da alama ni kaɗai zan kwana. Ina kwance ina cikin murna da zabarin ganin gobe. Babu wanda idanuna ke son yin tozali da shi sama da bulama na. Na so in tambayi ya innana dalilin rashin biyo su da bai yi ba, amma ina jin kunya da tsoron kar su ga na yi rashin kawaici. Murmushi na yi tare da lamshe idanuwana, ina tuno gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shaye. Gidan ukuba da azaba. Ba zan ce ire-iren gidajen ba su da amfani ba, domin na sami lafiya ta dalilin gidan. Da dama an kawo su cikin hauka tuburan kuma sun samu lafiya. Saƙona ga irin wannan gidajen shine su ji tsoron Allah, su sani su ma 'ya'ya ne, kuma babu wanda ya fi ƙarfin faɗa irin halin da muka riske kawunan mu a baya, kuma su sa tausayi cikin lamuransu. Da ƙarshe ina godiya a gare su bisa kulawa da lafiyar ƙwaƙwalwata da suka yi ta hanyar bani rubutu da ƙwayoyin bature da koyar da mu sana'a domin dogaro da kai da tunanuka masu dama. Bacci yayi awon gaba da ni. Washe gari sassafe muka kamo hanyar Damaturu, don ko karyawa ba mu tsaya mun yi ba, sai dai Hajiya Kati ta sa masu aiki suka yi mana abinci karin mota, ta ce ko a hanya ma ce. A cikin motar ma bacci na dinga yi sosai domin ba samun lafiyar bacci muke yi ba sam. Misalin ƙarfe 2 rana muka shiga Damaturu, kai tsaye babban asibiti ba mu da ya sa muka wuce. Ni dai har muka shiga ɗakin ganin likita gabana bai bar faɗuwa ba. Wajen likitan ƙwaƙwalwa ba mu da ya kawo ni domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwata. Alhamdulillah, kyakkyawan labari sa farin ciki shine lafiyar ƙwaƙwalwa ta ras, sai dai zazzaɓi cizon sauro da typhoid da nake fama da shi. Sai kuma raunuka da suka samu a jikina. Ya rubuta magunguna, Bamadu ya mishi godiya muka fito, nan muka nufi gida. Bulama babba, ba mu muka shigo gidan ba sai da muka yi sallar isha tukunna. Sukuku haka nake tafiya kamar zakaran da ya taka wuƙa. Ahmad kuwa ya kasa tafiya ɓarin shi. Abinci ya tusa ni a gaba sai da ya tilasta ni na ɗan tsakura na sha ruwa. Gunsun ne ya kira wayata. Na ga kiraye-kirayen 'yan Damaturu da yawa. Na ƙi furin ɗaga wayar kowa. Ahmad ne ya ɗaga wayar Gunsum. Gunsum, ya aka yi, kana lafiya? Ya Ahmad, lafiya lau. Tun da zina ta kiran wayar Bulama babba baya ɗauka. Na gwada taka kuma a kashe take. Eh haka ne, wayata tana kashe tun safe ma, yaya aka yi ne? Gumsun ya ce da Ahmad, Hajja ce ba lafiya. Muna shirye-shiryen kai ta asibiti ne ma yanzu haka. Muna ta kiran wayar Bamadu ba ta shiga wayar. Wakil ma wayar shi tana gida bai tafi da ita ba. Kuma Hajja sai ambaton sunan Bulama babba take, wai ya kawo mata takarda. Mu ba mu san wace takarda ba ce, shine na ce bari in kira in sanar mishi. Duk tattaunawar nan ina ji dan Ahmad ya ƙara ƙarfin jin magana. Numfashi na ja kafin na ce, Gumsun ka kwantar mata da hankali, zan kawo mata takardar. In jikin ba mugun tsani yayi ba, ku jira zuwan Bamadu tukunna. Ya je Katsina ne, da sassafe zan taho. Duk abin da ake ciki ka tabbatar kana sanar min.
Wayar Ahmad ya katse, ni da shi an rasa mai ciwo kowa komai. Muna zaune har 11 dare. Da ƙyar na roƙi Ahmad ya tafi wajen iyalin shi, kan sallaya na hau na dinga karatun Ƙur'ani, babu ƙaƙƙautawa. Shine kaɗai ke saukar da sanyi da salama a ƙirjina. Misalin 2 dare kuma na shiga raya daren da na filfili. Ina roƙon Allah ya kawo min ɗauki. Sai wajen 4 asuba na samu na rintsa. Ana assalatu na miƙe, wanka na yi na goge bakina na ɗauro alwala. Na nufi masallaci, ban fito a masallaci ba sai da rana ta fito. Na yi lafiya raka'a biyu, na yi azkar, sannan muka fito ni da Ahmad. Yaya jikin Hajja? Jiki da sauƙi, dama ciwon na ƙiyayyar Yohanasu ne, kuma na ba Gumsun saƙon zan kawo takardar yau insha Allah. To tunda ya faɗa mata jikin nata yayi sauƙi, mun yi waya da Gumsun cikin dare sau biyu, babu wata matsala. Yanzu ina son in kama hanyar Damaturu, kafin nan zan je wajen Mama Gana mu tattauna tukunna. Ahmad jikin shi ya mace mus. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa rabuwar ita ce mafi alkhairi a gare ku baki ɗaya. Allah ya haɗa ku da madadin alkhairi. Ni ma wanka zan yi in zan wuce ofis sai in kai yaran makaranta. Su ba san a gidan ka kwana ba ma. Da haka muka yi sallama da Ahmad kan cewar sai na dawo, kowa ya nufi ɓarin shi. Takarda da biro na ɗauka, gabana sai dokawa yake yi da ƙarfi. Rubutu na yi da bai wuce layi uku ba. Na nannaɗe takardar nasa a aljihun rigata. Na kulle ko ina, na shiga mota na fice a cikin a gidan. Gidan Mama Gana da na so zuwa ma fasawa na yi. Hanyar Damaturu kawai na nufa abuna. Tafiya kawai nake sukuku kamar ba zan kai ba. Tunani da tausayin halin da Yohanasu za su tsinci kanta a gaba ya fi komai a zalzalar zuciyata. Ina gudun kar in jefa kaina a rijiya gaba duhu. Da ba don haka ba, da babu wanda ya isa ya sa in saki matata. Na sani komai zai iya faruwa da ni in har na rasa Yohanasu, domin ta gina zuciyata, ta ƙarfafa jijiyoyin jikina da soyayya zalla mara algus. Ƙi wani ji wani abu ya tokare ni a daidai wani ɗan ƙauye da ke gefen titi. Da dukkan alama kasuwar ƙauyen yau take ci. A guje na fito na kukkutsa tsakiyar mutanen da suka rufe abin da na bige. Wani dattijo ne a kwance, kafar shi na fitar da jini. Kaina na dafe, ina ji tamkar zuciyata za ta faɗo. Subhanallah, sannu baba, dan Allah kai haƙuri baba, tsautsayi ne. Nan fa jama'ar da suka zo kasuwar ƙauyen nan suka nemi su dake ni saboda tsabaragar rashin haƙuri, gidadanci da rashin ilimi. Sai wannan tsohon ne ya ce ku dakata, kar wanda ya doke shi, shine fa Allah ya ƙwace ni. Na ci sa'a ma da ya bige ni ya tsaya, da wani mara imanin aka samu sai dai ya ari na kare ai. Yaro, kai ni kemis a wanke min su dan bani magani, domin bani da ko sisi da cewa zan yi ka yi tafiyarka. Jikina a mace na ce to baba, za ka iya tashi ko in ɗauke ka? Ku kuma wani ya yi min jagora zuwa kemis ɗin da za a duba shi. Baba tsoho ya ce ba zai iya tashi ba don ya ji rauni sosai. Wasu samari biyu ne suka taimaka min muka saka baba a mota. Su ma suka shiga don nuna min kemis ɗin. Yana can cikin ƙauyen ne, a nan na ɓata lokaci sosai. Ba ni na bar wannan ƙauyen ba sai wajejen 12:40 na rana, sai da na kai baba har gidan shi, kuma a ƙauyen gaba yake kuma can ciki. Kasuwa ce je ci a ƙauyen da na bige shi. ₦10,000 na danƙa mishi, ya ta bi na da addu'a har sai da na ɓace maganin shi. Misalin ƙarfe 2 rana na shiga cikin layin mu. Ina shan kwana na hango motar Bamadu a gabana suna tafe. Gabana ne ya sake tsananta bugawa. Ina jin nauyi da kunyar ganin Yohanasu da shi kanshi Bamadu ɗin. Uwa uba ya innana. Motar suna shiga cikin garejin tawa na biye a bayan su. Jimnai a cikin motata har sai na ga fitowar Bamadu da ya innana. Ban gushe ba sai ga wakil da Yohanasu su ma sun fito. Sai murmushi take tana kallo na. Babu gwiwa na fito daga mota. Ƙura juna idanu muka yi na wasu lokuta. Kifiyoyin so sai sassoke min zuciya take yi. Idanu na lumshe tare da ɗaga hannuna sama. Allah na gode maka da ka ba mai Yohanasu lafiya. Ubangiji ya kare ta daga faɗawa wata fitina. Ka kare 'yan baya. Da amin duka suka amsa. Da murmushi na na ƙarasa gare su. Yohanasu ta kalle ni tana murmushi, ni ma murmushin nake mayar mata. Ta yi muguwar rama ba ta wasa ba. Yohanasu abar a tausaya mata ce. Bulama, sai yanzu kake tafe, me yasa baka zo tun wuri ba? Cewar Bamudu da ya katse mana hanzarin ni da Yohanasu, wacce ta cike ni da kallon soyayya nuna yabawa. Kaina na sosa na ce wallahi na dan samu hatsari a hanya ne, na buge wani dattijo. To hidimar kai shi kemis ne ya tsayar da ni, amma ba wani rauni ba ne ya ji mai yawa ba. Ya inna na barkan ku da dawowa. Wakili matso yana tambaya ta, amma Bulama babba baka ji ciwo ba kai ko? Murmushi na yi na dafa kafaɗar shi kawai. Bamadu ya ce Allah ya takaita, ka dinga kula sosai Bulama. Rayuwa ita ba lalle ba ne farin ciki ya ɗore ba. Dole yau a ji sanyi, gobe kuma a busa zafi. Mu je ciki mun kwaso hanya. Gaba su wakil suka yi da ya innana. Bamadu ya mara musu baya. Yana suna shirin bin bayan Bamadu. Na jawo ta ta dawo da baya, idanu na zuba mata, ina jin santa da tausayinta na ninkuwa a cikin zuciyata. A jikina na manna mata dukkan muka sauke ajiyar zuciya. Mun jima a haka har sai da muka soma jiyo kororotan 'yan cikin gida masu murnar dawowarta. Ala dole na zare ta. Har gaban abada ba zan mance alkhairin ki ba, kuma ba zan daina son ki ba. Da son ki zan ta rayuwa. Gumsun ne ya shigo cikin garejin mota yana kiran sunan Yohanasu. Dole muka fito zuwa cikin gidan. Yanyame Yohanasu mata suka yi a tsakar gidan. Su Dala sai washe baki suke yi. Ya gaji ta kamo hannunta tana ya isa ku barta ta huta tukunna. Sannu Yohanasu, an sha jinya. Ni kuma bin bayan Bamadu na yi da na ga ya nufi hanyar turakar shi. Bulan babba, maza je ka cika umarnin mahaifiyarka, in ka dawo ma yi magana, ka same ni a ɗaki. Ka zama mai juriya da dangana Bulan babba, ka zama mai gaggawar bin umarnin iyayenka, ka ji ko? Je ka maza, Allah yi maka albarka. A sanye na juya na nufi hanyar falon mu. Bamadu bayan Bulan babba ya bi da kallo, yana ji da yana da iko da ya hana afkuwar wannan saki. Tuno dan uwan shi gudan jinin shi yayi, hawaye suka gangaro daga idanuwan shi zuwa kunci. Yana jin kamar ya dawo da agogo baya, amma ina, abin da ya riga ya wuce ya wuce kenan. Turakashi ya buɗe ya shiga, amma ya kasa zama tamkar wanda ya haɗi taɓarya. Yanzu shikenan auren Yohanasu mutuwa zai yi, ita kanta ya za ta ji wannan lamarin, da wace siga za a sanar mata da wannan mummunan labarin? Zama ya akan gado ya zare malin malin ɗin shi tare da cire hular shi zanna. Kai dafi yana tuno fuskar Bulan babba a lokacin yana da shekaru 10 a duniya, da irin tsantsan so da kulawar da ya dinga bashi. Har Baba Kura yana ganin kamar son yayi yawa, kar ya je ya sangarce. Da kuɗin shi Bulan babba yayi karatu, a ƙarƙashin kulawar shi Bulan babba ya girma, dan wajen Bamadu kaɗai Bulan babba yake kai buƙatar shi. Kowa a cikin family ya shaida soyayya da shakuwar da ke tsakanin Bulan babba da Bamadu. Shi kanshi Baba Kura ya yarda Bulan babba ya fi son Bamadu fiye da shi mahaifin shi. Lumshe idanu Bamadu yayi. Wasu hawaye zafafa suka zubo mishi. Take kanshi ya ɗauki ciwo, zazzaɓi ya lulluɓe shi sosai. Bulama babba, jikina na bari na shiga falon bakina da sallama. Tana zauna kan kujera, Gumsun da Aisa suna ƙasa a gabanta. Aisa waye na ga tana zubarwa, Gumsun kuwa jikin shi duk yayi sanyi. Waje na samu a gefe na zauna. A sanye na gaishe ta, bata amsa gaisuwar tawa ba. Gumsun da Aisa ne suka shiga rige-rigen gaishe ni. A sanye na amsa. Ya jikin naki Hajja? Na faɗa a hankali. Cikin dakiya ta ce, ciwo ai kai ne sila. Salin tayar min da shi, amma tun a jiya da saƙon ku ya iso gare ni na samu lafiya. Ka zo min da takardar sakin a rubuce. Numfashi na ja na rubuta, amma kafin nan Hajja ki rufa min asiri ki bar ni in rayu da Yohanasu. Yarinyar nan bata yi miki komai ba, kuma ta samu lafiya, ga ta can an da ita ma. Ina gudun lalacewar zumuncin mu ta dalilin wannan sakin. Na yi imani da Baba Kura yana da rai, wannan maganar ma ba za ta taso ba. Ki min rai. Hawayen da ke shirin zubo min na yi ƙoƙarin mayar da shi. Ka gama? Na ce ka gama dai ko? Ka ga ƙannenka sun fi awa ɗaya suna min magiya. Babu wani sauyi da za ku samu. Miƙon takardar in gani. Hannu na sa aljihu na ciro takardar na miƙa mata. Hannu ta sa ta karɓa, murmushi na ga tana yi. Allah yi maka albarka bisa umarni na da ka bi. Ungo aka kai mata takardar ta maza, sannan ka da za mu yi maganar kuɗi dangane da batun aurenka da Yalwa. To Hajja, abin da baki na iya furtawa kenan. Fita na yi a ɗakin ina gauraye hanya, Dala ina hango ne ya iso inda nake. Dala kira min ya haka ce da sami na ɗakin ka na da. Ka bani ki ɗin ɗakin. Dala ya ce bari in ɗauko ki ɗin tukunna. Har zai wuce na ce Dala in ka buɗe ka kira ta ka ce ta jira ni. Zan je in ga Bamadu. Ina faɗar haka na wuce. Mota na koma na ɗebo takardu na wuce ɗakin Bamadu. Sallama ne yi min izinin shigowa. Da ganin fuskar shi kasan yana cikin damuwa. A gaban shi na zauna ina kuka kamar mace. Duk na gigice, kunya nake ji sosai. Takardar hannuna Bamadu ya zare ya ajiye a gefe. Bulama, kuka ba naka ba ne. Duk inda aka samu biyayya akwai nasara. Ya nasu ka yi mata fatan alkhairi. Ina ganin zaifi. Kai ma ina maka fatan alkhairi. Allah ya haɗa ka da mata ta gari. Ka share hawayenka. Hawayena na shiga sharewa da ƙyar na aro jarumta na yafa. Ga takardun ɗaya daga cikin gidajen da na gada Bamadu, na mallaka mai Hanasu duniya da lahira. Kuma zan tara ƴan uwa su zama shaida. Wannan kiɗin motar ta ma gashi. Motar ta ce dama da sunanta na siya. A bayan motar da na karɓa a hannunta ta fi wannan ma tsada. Sannan na tura maka da miliyan 1 kuɗin gidanta ne da take gina mana kafin lalurar da ta same ta ta same ta. Bamadu ya kafe mun, ka taya ni ba ya hana sa haƙuri. A'a Bulama babba, shi gidan da motar na me kuma haka? A'a Ka ɗebe kayanka, babu buƙatar hakan. Bana buƙatar gidan da motar duka. Ya Nasu mace ce, gidan wani za ta je. A'a Bamadu, ko Ubangiji ya ce in za mu yi saki mu kyautata sakin. Haka kurin ma ana sakin mace a haɗo ta da mota ko cek. Wannan na bata duniya da lahira. Sai da Bamadu ya yi jim ya ƙura min ido kafin ya ce, Allah ya saka da alkhairi. Ya Nasu na ta san me ke bata san me ke faru ta fi san me ke faruwa kuwa? Da sauri na girgiza mishi kaina alamar a'a. Kar ta ji a bakinka, zan sa a kira min ita, dole da sigar lallashi da hikima za a yi mata bayani. Kana da damar da za ku zanta a tsakaninku. Tashi ka je, Allah ya baku haƙurin rashin juna. Allah bai ƙaddari Yohanasu za ta haifa maka ɗa ko ƴa ba sakamakon miyagun ƙwayoyin da ta yi ta'ammali da shi. Bai ce komai ba na fita, sai haɗe hanya nake yi. Da ƙyar na isa ɗakin Dala. Yanasu tana zaune a bakin katifa na shigo. A jikin bango na jingina, ina daga tsaye nake ƙare mata kallo. Ina jin wutar santa da kewarta na ruruwa a zuciyata. Tasowa ta tana shirin shigewa jikina. Idanu na rintse da na ji ta rungume ni ƙam, sai numfarfashi nake fitarwa. Sake ni mu yi magana. Jin kaurin muryarta ne yasa na ɗago kanta a firgice. Idanu da muka haɗa ido ne na fahimci ina cikin matsala. Hannu ta ja ta zaunar da ni a gefen katifa, ita kuma ta zauna a ƙasa. Haba Bulama na, menene yayi zafi haka wanda har ya sanadiyar idaniyarka zubar da hawaye? Kadda a bisa laifin shaye-shayen da na yi a baya ne, ko a bisa cikin jikina da ya ta zubewa ne? To in ma akan shi ne, da izinin Allah an sha ni kuma na warke. Yanzu nake shira zuwa ɗakin Hajja, ita da Baba Kura ne kaɗai ban gani ba. Idanu na lumshe kawai, ban ce komai ba. Me ke faruwa? Ka sanar da ni dan Allah. Babu damuwa ya hana su, ki koma ciki ku huta dan kina buƙatar hutu sosai. Zan je in samu Hajja tana jira na. Wani hutu? Ai ni hutun ake so in yi sai a kai ni ɗakin mijina kai tsaye. Ai dan na yi kewarsa sosai, kuma kai ma na san ka fi son mu kasance a tare. Ɗazu na ganka a mota, kuma ba motar gida ba ce, ta wane ne? Miƙewa na yi da kuzari na ce, zan je inda zan neme ki, kin ji? Ki kula da kanki ya hana su ‘'yan lokutar Bulama. Murmushi muka yi duka. Jikinta dai a sanye ta fita, ni ma na nufi ɓarin Hajja. A falo na tarar da Baba Ture suna tattaunawa da Hajja. Gashi nan ma ya shigo, cewar Baba Ture. Gaishe ni yayi, ya amsa cikin fara'a. Waje na samu na zauna. Hajja ta shiga min lissafin maƙudan kuɗi da bikin zai lashe. A sanye na ce, zan tura da kuɗin insha Allah. Sannan ina so ku shaida na mallaka mai Hanasu ɗaya daga cikin gidajena da na gada. Sai motar da nake ja ma na mallaka mata a madadin motar ta da Baba Kura ya siya mata wacce na ƙwace a baya. Suturu da na loda a wardrobe da sunanta na siya, zan tura mata da su suma, domin Allah Subhanahu wata'ala shi ya faɗa cewa in za mu yi saki mu kyautata. Hajja kamar za ta ari baki dan masifa. Duka na ne kawai bata yi ba, amma tana duka kukan wai Bamadu ya cuce ta. Ni dai sallama na yi musu na bar garin ma gabaki ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.